Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na, inda kuka ji cewa BBC Hausa News ta wallafa labarin cewa kotu ta ɗaure Hamisu Breaker da kuma G-Fresh a gidan yari kan wulaƙanta naira da suka yi. Ta inda har ya jawo shugabannin producers na Kannywood ya sa suka yi magana domin jawa wa'annan mawaƙan Hausa kunne. Dalili shine wulaƙanta naira da suka yi. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Mai sauraro, ka bibiye mu a cikin wannan tasha tamu domin jin me ya faru tsakanin G-Fresh da Hamisu Breaker na wulaƙanta dala da suka yi, wanda hakan har ya jawo musu ɗauri a gidan yari. Mai sauraro, to ga abin da producers na Kannywood suka fito suna cewa waɗannan shahararrun mawaƙa su daina aikata wannan laifi da suke yi. Kawai don ana gayyatar su wajen fati su je su yi waƙa, sai kuma su zo suna cillar da kuɗi, suna ɓarnatar da kuɗi a banza. Wanda suka ba su ciwon su ne ba su sani ba ko kuma me. To shugaban series ɗin labari na, wato Aminu Saira, ya fito ya jawa Hamisu Breaker kunne kan cewar shi ne matashi a cikin waɗannan su biyun, wanda G-Fresh mutum ne ba wanda yake waƙa a Najeriya ba, kawai dai celebrities ne, yana abubuwansa ne can daban, wanda ba a wannan ƙungiya ta Kannywood yake ba. Shi kuma Hamisu Breaker an tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood, inda hakan ne ya sa Saira yake ce mai ya daina aikata irin waɗannan abubuwa, sabida laifi ne ba na ɗaya daga ciki jaruman Kannywood ba, laifi ne na wanda ba a yi masa tarbiyya irin ta gida tamu ta shirya fina-finan Hausa ba. To Adam Zango da wanda aka gabatar da aurensa kwanan nan, shi ma ya ƙara da cewa abin da suka yi ba su kyauta ba, kuma gaskiya su gyara, saboda yanzu gabaki ɗayan mutane hankalinsu yana kan masana'antar Kannywood, wanda duk wanda ya aikata laifi a masana'antar Kannywood ko a series ɗin fim, za ku ga in dai an gabatar da wani series ko ya aka ɗan samu mistake, sai mutane su dinga posting suna gayawa mai shirin maganganu kala-kala. To Bashir Mai Shadda ma ya ƙara da cewa wannan abu da suka yi ba su kyauta ba, kuma insha Allahu za a ja musu kunne game da wannan laifi, kuma za su ja tanga ga duk wanda ya ƙara aikata wannan laifi, za a mai hukunci ga daidai abin da ya aikata. Inda Hamisu Breaker ya ce to su yi haƙuri a bisa wannan abu da ya faru, insha Allahu ba za a ƙara ba. To shi kuma G-Fresh me ya faɗa? To bari dai ku ji abin da Sarki Ali Nuhu ya faɗa kafin ku ji na G-Fresh ɗin. Inda Sarki Ali Nuhu yake cewa abin da ya sa suka aikata wannan laifi sabida yawanci in aka gayyace su wajen fati ana ninka musu kuɗi ne, wanda su ma ba su ganin wa'annan kuɗaɗen suke yi ba. To shi isa in ma sun ɓarnatar da su suke ganin ba komai ba ne ba, da zarar an gayyace su wajen fati sun je, shikenan za su mai da kuɗinsu. To kuma rayuwa ba haka take ba, in dai Allah ya ɗaga ka kana waƙa kana samun kuɗi ko kana yin wani business wanda yake kawo ma kuɗi, to dole za ka yi ƙasa. Allah zai
ɗaga wani shi ma ya zo ya samu rabonsa. To masu sauraro, wane irin laifi kuke ganin G-Fresh da Hamisu Breaker suka aikata na wulaƙanta naira? Shin leƙen kuɗi suka yi suka wulaƙanta naira ko kuma cinna musu wuta suka yi? Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu
da zarar mun ɗora.